Duk wanda yake nan wajen, abin da ake zato, abin da zai ci shi da bukatansa na kansa ya wuce shi. To ya za ka yi a matsayinmu na al'umma mu faɗaɗa wannan taimakon namu? Kuma a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu na ɗaiɗaiku da yawa muna abubuwa da yawa, amma akwai abubuwan da suka taƙaita mu inda muke da rauni, kuma ba zan iya fassala su gaba ɗaya a wannan zaman ba. Amma abin da kawai nake so in ce, a matsayinmu na al'umma, jama'a, a arewacin Najeriya, halin da muke ciki ya kai mu ƙara bitar rayuwarmu. Cewa muna son Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, amma kada mu ɗauka soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin abubuwan da ke amfanan kawunanmu. Muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kawunanmu. Wallahi son bai yi ba. Shine abin da Sayyidina Umar ya zo ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan karatun. Ya Rasulallahi, kai ka fi soyayya soyuwa a zuciyana akan komai banda kaina. Menene soyayya dan kawunanmu? Yawancinmu mun zo Madina wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa ɗauke da buƙatu. Ina son in sami kaza, in sami kaza, har yanzu kanka kake ma. Muƙami kaza, ofishi kaza, wani ɗan duniya kaza, ina son kanka dai, hankalinka gaba ɗaya, himmarka. In mai rabo ne a cikin mu kila zai baiwa addinin Allah. Yanzu a nan aka ce a rufe ƙofa, ba wanda zai fita sai wanda ya zo umran nan ne kawai da niyyar neman ɗaukakan addinin Annabi Muhammad. Addu'o'insa da tawajjuhat ɗinsa da ibtihalat ɗinsa da azkar ɗinsa gaba ɗaya akan yaya addinin Allah zai ɗaukaka ne. Ɗaiɗaiku ne za su fita wajen. Ba mu shakkan soyayyen kowa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ‘yan uwa, wallahi inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Abubuwan nan ba za su gyaru ba har sai mu da kanmu mun haɗu mun gyara. Kwanan nan na ga wani manshur da ake yaɗawa na ɗaliban da suka ci jarabawan JAMB a garin Kano ko a jihar Kano da jihar Kwara, ana muƙarana. Abin akwai tashin hankali, akwai tashin hankali. Ba muna cewa gwamnati ta yi kaza ko ba ta yi kaza, muna magana ni da kai ne, ya za mu haɗu mu ga mun ɗaga al'ummar Annabi Muhammad ɗin nan zuwa wani mataki wanda ya wuce inda take yanzu. Ya za mu mai da al'umman musulmi su zama abin alfahari? Yanzu in ka je Najeriya, suna ne, suna ne, al'umman musulmi sun fi yawa, amma an fi musulmi cikin komai, cikin komai. Ba sai ka tsaya kana kirgawa abu kaza da abu kaza da abu kaza ba. Wanda suke wajen nan mutane ne. To kuma daga cikin soyayyen mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai takaito a karanta diwani, karanta Dala'ilul Khairat, yawan salatai, duka alamomin soyayya ne. Amma daga cikin soyayyen mu shine son mu da addininsa. Yaya addinin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu kasa bacci saboda san ɗaukakan addinin Allah, irin yadda Sayyidina Umar ɗin ne yake faruwa ko yake cewa yana manta raka'a nawa yayi a sallah saboda addinin Allah, tunanin addinin Allah, yana sallah har ya manta raka'a nawa yayi, yana samun sahau ko sahau a cikin sallah saboda tunanin rundunonin al'umman musulmi da wuraren da suke da ra'iyyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura a wuyansa. Saboda yan uwa, ina ba mu shawara, ina baiwa Rauda Travel and Tours shawara ta samar da wani tsari na musamman, na musamman, ta samar da wani asusu wanda wannan asusun duk wanda ya yadda zai yi tafiya ƙarƙashin Rauda Travel and Tours, to zai ba da gudunmuwa cikin wannan asusun don ɗaukakan al'umman musulmin Najeriya. Komin ƙanƙantanta, komin ƙanƙantansa, ko bai sani ba. Jiya na zauna da wani mutum, Mun yi meeting na awa 2. Ba mutumin Najeriya ba ne. Yake faɗa min, ko da dama na sani. Ya yi wa Allah alkawari zai bai wa Allah, wato al'umman manzan Allah musulmi, dala biliyan 1. Dala biliyan 1. Ba yi da ko dala miliyan 20. Ba yi da ko dala miliyan 20. Amma ya yi wa Allah alkawarin zai bai wa Allah dala biliyan 1. Yadda ya tsara zai yin, ya yi mun bayani duka, kuma ya yi nisa yanzu har ya wuce ma kusan rabi. Abu ne da muke buƙatar mu koya don mu ɗaukaka al'ummarmu. A dalilin wannan mashru'in yanzu sun samar da makarantu ƙanana na Alƙur'ani da Islamiyya a ƙasar Malawi.